Kana so ka ga mallaka ta ban mamaki? Kina so ki ga mallaka ta ban mamaki? Wallahi, tallahi, billahi, duk wanda ya yi amfani da wannan sirrin da zan yi bayani, wallahi azim sai ka yi mamaki yadda za ka mallaki bawa kowanne iri ne. Kai idan fa ka ji ana a wasa a wasa wukan ne ba kaifi, wayan ka ji mutum yana cani an mun ba zai kama ni ba, ƙarya yake, ba a yi masa bane wallahi. Duk taurin kan mijinki ki gwada wannan. A samu ma'ul yasin da wata ciyawa da ake ce mata mallaka da manta uwa, a yi aikin da su. Ma'ul yasin a cibiyar Dr. Gwani Herbal Medicine kawai za ka iya samunsa. Kafin mai bayani, muna gabatar muku da magani daga cibiyar Dr. Gwani Herbal Medicine. Muna da magani ɓangaren hawan jini, ciwon zuciya, ciwon koda, ciwon hanta, cuta mai karya garkuwar jiki HIV. Muna da maganin kansa kowace iri. Akwai magani na basir, akwai magani na sanyi, da sabulu na wanka ɓangaren dafa'i da jalabi, da sabulu na wanka ɓangaren mallaka. Kai muna warware mugun kulli ko sihiri in aka yi wa mutum kowanne iri ne a cibiyar Dr. Gwani Herbal Medicine. Wanda suke a Najeriya, a yi mana magana akan lambobinmu na Najeriya domin samun magungunan mu ingantattu. Wanda suke a ƙasar Chadi, a yi mana magana akan lambar mu na ƙasar Chadi wanda ke a sama domin samun magungunan mu ingantattu cikin yardar Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala wa ma tawfiq illa billah wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka da take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Ki je kasuwa ko ka je kasuwa gurin masu ganye, ma'ana masu sai da magunguna irin wanda ake ce musu 'yan ganye, ka ce su baka mallaka, su baka mantuwa. Mun gaya maka, mun gaya miki, ma'ul yasin a cibiyar Dr. Gwani kawai ake iya samunsa. Idan ka samu mallaka, kika samu mantuwa, za ki samu ma'ul yasin. Za ki yin aikin ta kowace irin siga. Shi mallakar da mantuwar daka su ake, idan suka yi gari sai a rinka zubawa a cikin ma'ul yasin ana sha. In Allah ya soya da alfarman manzan Allah, in za ki sha sai ki ce Allah ka mallaka mun mijina da komai nasa, ko ka daidaita aurena da wane, ko ka juyo min da hankalin wane. Ka sha alfarman manzan Allah, wallahi tallahi billahi, ko baka taɓa yi mana addu'a ba sai ka yi mana addu'a Allah ya ƙara daga cibiyar Dr. Gwani Herbal Medicine. Idan ɗan kasuwa ne shi kuma zai sami mallaka da mantuwa da ma'ul yasin. Ka raba biyu idan ka daka mallaka da mantuwan, sai ka rinka zuba rabi a cikin ma'ul yasin kana sha, rabi kuma ka samu turare ɗan kaɗan, ka samu turare mai daɗin gashi, sai ka ɗebi wannan garin na mallaka da mantuwa sai ka zuba a cikin turaren. La ilaha illallah, ko budurwa ko bazawara ko ɗan kasuwa mai son jama'a, ya rinka shafawa a fuskarsa, ya rinka shafawa a fuskarsa yana fita kasuwa. Kin yi wanka ki shafa a fuskarki, alfarman manzan Allah ba za ki sati biyu ba, alfarman manzan Allah sai Allah ya baki mijin aure. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam, na barku lafiya. Dr. Gwani Herbal Medicine.